A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai sauraro ciki da wajen jihar Sokoto, assalamu alaikum. Barka da wannan lokacin da kasancewa da kai a cikin shirin Usulul Fiqh, shirin da ke zo maka daga nan gidan rediyon Garkuwa Mega Hassas da 5.5 a nan birnin Sokoto. Haka zalika za ku iya sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta manhajar TuneIn ko kuma Radio Garden, ko ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo www.garkuwaradio.com. A cikin shirin Usulul Fiqh a kowane mako muna kasancewa ne da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Goberawa. Sunana Aliyu Umar Dambowa da zan kasance da ku a cikin wannan shirin. Ku sai ku biyo mu. Tuma da kamar da na yi bayani cewar a kowane mako muna kasancewa ne da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Goberawa a shimfiɗar wannan shirin. Wato ko a wannan ranar muna tare da Malam. Malam, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Idan masu sauraro ba su manta ba, shirin Usulul Fiqh shiri ne da ke duba mazhabar nan ta Imam Malik, kuma yake bayani yake kuma feɗe biri har wutsiya akan wannan mazhabar, tun daga hukunce-hukuncen da aka gina wannan mazhabar da ita har zuwa wato bayar da hukun fatawoyi da Sheikh Imam Malik ya yi ko na ce ya basuwa a cikin wannan mazhabar tasa. A ci gaba da bayanai akan hukunce-hukunce ko kuma wasu hadisai da dama da wasu malamai suka yi amfani da suwa a lokacin da suka bayar da fatawa, wanda Imamu Malik kuma ya gamu da waɗannan hadisan kuma ya san su, amma bai yi fatawa a kansu ba. Musamman ma a bayanin da malam ya ɗauko kafin mu ɗan tafi hutu, wato na bayanin tsalki. Wasu hadisai malamai da dama sun bayar da fatawoyi akan tsalki da wasu hadisai, amma shi Imam Malik bai yi amfani da waɗannan hadisan ba wajen bayar da tashi fatawa da tsalki da ma wasu hukunce-hukunce. To kuma mun tuƙe bayanin mu, ko na ci Malam ya tuƙe karatunsa akan tsalki ɗin. A wannan makon za mu tashi ne akan wato hukunce-hukunce ko na ce hadisai da dama da su waɗannan malaman suka yi amfani da su wajen bayar da tasu fatawa, amma Imam Malik bai yi amfani da waɗannan hadisan ba. Za mu ɗauke su mu bayar da misali ga wato ko na ce wasu fatawoyi abin da ya shafi sallah. Malam, idan za mu fara, shin me yasa Imam Malik ya ga waɗannan hadisan da malamai da dama suka bayar da fatawa a kansu ga sallah ko ga tsarki ga dai sauran ma hukunce-hukuncen addinin musulunci, amma shi bai yi amfani da waɗannan ba?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Alaikum salam.
A kamar wadda kai bayani cewa akwai wasu hadisai waɗanda ga hakika hadisan sun inganta, amma shi al'imam Malik ya gane su, amma sai ya ba da fatawa saɓanin waɗannan hadisai. To miye dalili? Shi al'imam Malik duk lokacin da ya fatawa yana da wata madogara wadda ya dogara kanta, kuma wadda ya gina hukuncin da ya ba da fatawa a kan shi. Idan muka diba karatukanmu na baya, abin da ya shafi sallah da tsalki da sauransu duka, al'imam Malik mun ji dalilan da yasa za a samu wani hadisi wanga ya yi bayani kan kaza, amma al'imam Malik ya ɗauki wani hadisi ya yi amfani da shi. Misali, a nan za mu yi ba da misali da irin limanci na sallah. Wato limanci na sallah, wanda ya cancanta ya ba da sallah. Akwai fatawoyi na malamai na mazhabobi waɗanda suka saba ma fatawa ta al'imamu Malik, wanda kuma shi al'imamu Malik yana da abin da ya dogara a kan shi. Idan muka ɗauki limanci na sallah, hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda al'imamu Muslim ya ruwaice shi a cikin littafin shi na Sahihu Muslim, wanda ya ambata ya ƙulla babu, ya ce babu man ahaqqu bil imama, wato babi wanda yake magana kan wanda ya cancanta ya ba da sallah, ya jagorancin sallah, limanci. To ya yi wannan riwaya daga Abi Mas'udin al-Ansari. To shi Abu Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillahi. Wanda yake zai yi limancin sallah, wanda ya cancanta shine wanda an masani Ƙur'ani, wanda ya san Ƙur'ani sosai, hafizi, wanda ya kiyaye ƙira'o'i kuma yana da itikani na harda. Wannan hadisin malamai Da yawa sun ba da fatawa a kan shi cewa lalle wanda adda harda shi ya fi cancanta ya ba da sallah. Kamar irin su Al-Ahnaf ibn Qaisin, wanda yake sahabi ne.
Na'am. Na'am.
Sai kuma Ibn Sirin wanda yake shi tabi'i ne. Sai Sufyanu Sauri da kuma Abu Hanifa da Al-Imamu Ahmad bin Hanbalin da Ishaq ibn Rahuwaihi, malami na Al-Imamu Bukhari.
Na'am.
Waɗanga suka ce idan an samu mujarradi wanda yake mai harda ne, mai itiƙanin harda, ya hardace Ƙur'ani, ya san ƙira'o'i, to shi ya cancanta ya ba da sallah kai tsaye.
Na'am.
Shi kuma Al'imamu Malik ya tafi akan cewa a'a, wanda ya cancanta ya ba da sallah shine masani wanda yake da ilimi kuma masani fiƙihu.
Allah.
Yana da ilimi kuma masani fiƙihu ne.
Kenan ya san hukunce hukunce.
Ya san hukumce-hukumce. Kamar wadda ya zo a cikin littafin Mudawwana, Ibn al-Qasim ya ce Al'imamu Malik ya ce wanda ya cancanta ya yi limanci na sallah shine masani wanda yake masani na fiƙihu, kuma in halayya shi mai kyau ce.
Na'am. Na'am.
In yana da hali, yana da ɗabi'a mai kyau, to shi ya cancanta.
Na'am. Na'am.
Sai shi Ibn al-Qasim ya kawo ma Imam Malik ya ce to masani Qur'ani ho, wanda shi ya san Qur'ani sosai. Sai shi al-Imam Malik ya ce to ai za a samu wanda ya san Qur'anin, amma kuma halayya ta ya zamanto ba mai kyau ce ba.
Na'am.
Hakanan kuma a cikin littafin Risala ta Abu Zaid al-Qayrawani ya ce wa ya ummun nasa afdaluhum wa afqahuhum. Ya ce wanda zai yin limancin sallah, wanda an kafi so ya limancin sallah shine afdaluhum, wanda a mafifici, ma'ana mai hali mai kyau.
Na'am, na'am.
Wa afqahuhum, kuma mafi sanin fiqihu, wanda ya san fiqihu, to shi ya cancanta.
Na'am.
To sai su malamai suka ce shi al-Imamu Malik ya karanta wanga hadisi ya ummul qauma aqra'uhum likitabillahi, amma sai ya ce sai wanda yake mai ilimi kuma masani fiqihu. To abin da ya sa al-Imam Malik ya wannan magana, a wurin shi in an ce wanda ake ce ma al'aqra'u, wanda an mafi harda, wanda ya tsayu ga harda da riwa da ƙira'o'i, to shi wurin shi yana nuhin kenan wanda yake mai ilimi mai fiqihu ne.
Na'am.
Domin asali can lokacin sahabbai, mutum zai karatu, zai yi harda tare da fiqihu suke tafiya. Yana karatun sura, yana karatun fiqihun da a cikin sura da hukumce-hukumcen da a cikin sura, haka yake suke tafiya da su. To kenan in an samu ƙari'i ga wannan lokaci, to ƙari'in nan faƙihi ne.
Na'am.
Kenan shi wannan ƙari'i faƙihi ne. Kamar wadda al-Imam al-Qarafi ya ce shi al-Imam Malik a wurin shi al-aqra'u shine a'lamu wa afqahu. Shi ake nufi da al-aqra'u ga wancan hadisi. To kuma al-Imam Shafi'i shi ma kai ne yayi magana ya ce domin asali can farko lokacin sahabbai, su sahabbai sun kasance suna karatun Ƙur'ani har da kuma suna neman ilimin fiƙihun da yake tattare da wannan surorin da suke karatu da Ƙur'anin gabaki ɗayan shi. Don haka ya ce ba shi al-Imamu Shafi'i ya ce fala yujadu qari'an illa wa huwa faqihun. Ga lokacin su sahabbai ba ka samu wani wanda ake cewa gashi ƙari'i ne, face sai ka gane shi faƙihi ne.
Na'am.
Wanda saɓanin lokacinmu na yanzu, za ka iya samun mutum ƙari'i, amma kuma an samu rauni ga fiƙihu, ga sauran kilan ilumma.
ga fiƙihu,
To shine wannan hadisin da al-Imam Malik ya ce fatawa can sun tahi alal itlaqi ƙari'i kawai. Shi al-Imam Malik ya ce a'a, domin kalma aqra'uhum likitabillahi tana nuhin mafi sanin ilimi da fiƙihu. Shi haka ya fahimci wannan hadisin, don haka sai ya ce sai a sa wanda zai ba da sallah ya kasance masani fiƙihu da kuma wanda yake yana da ilimi. Wannan shi a ƙa'idar da shi al-Imam Malik ya tahi kanta. To wannan shi fahimta ta al-Imam Malik biyu ce. Akwai waɗanda sun ka ce a'a, a tahi ga ƙari'i kawai, in dai kana Mahaddaci, kana itiƙanin har da ka, to shikenan sai ka ba da sallah. In ga ka sai a sa ka, ba a sa kowa. Su ne muka faɗi: Al-Ahnaf ibn Qais da Ibn Sirina da Ath-Thawri da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbali da Ishaq ibn Rahawayhi, malami al-Imam al-Bukhari. To wannan shi kuma fatawa ta al-Imam Malik da yake cewa ya ummul qauma afqahuhum, su kuma waɗanda na tafi akan ta akwai Ata ibn Abi Rabahi, akwai shi al-Imam Malikin kanshi, akwai al-Imam al-Auza'i, akwai al-Imam Shafi'i, akwai Abu Thauri. Suka ce su kuma wanda yake ko ƙari'i kake, sai in kana da fiqihu, sai ka san ilimin fiqihu, domin yana yiwa wani abu ya gitta cikin sallan nan na gyaranta, in baka da wannan ilimi kuma abin ba zai yiwu ba. Ka fahimta? Don haka sai suka ce a'a, idan an ka samu ga ƙari'i ya hardace Ƙur'ani, ya yi itiƙani har da ta sosai, sannan yana da huskoki na ƙira'o'i, amma ba shi da ilimin fiƙihu, sai suka ce wanda adda ilimin fiƙihu ko bai haddace Ƙur'ani ba, in ya riƙa surorin da suke isa a yi sallah da su, to shi zai ba da sallah. Wannan ita a fatawa da shi al'imam Malik ya tahi kanta da waɗancan malamai da muka faɗi. Sai don idan aka diba su, al'imam Malik ya samu ratin ma na limanci, ƙa'idodin da ake bi limanci suna da yawa. Daga cikinsu ya ce idan misali sarkin musulmi ya ziyarci wani masallaci, ko na jum'a ne ko na hamsu salawat ne, ya zo in gashi halarci, to wannan masallacin ko shina da imami ratibi, wato limami wanda an ka tsaisuwa ya ci gaba da ba da sallah, to da ya zo, to an so shi wannan liman ya jaye ya ba sarkin musulmi wuri ya ba da sallah. Shi an mataki na farko. In ba sarkin musulmin ba, in wakili ne, misali irin waziri, a ce ya wakilci sarkin musulmi wani wuri, shi ma in ya zo, al'imam Malik ya ce ko akwai liman ratibi wurin nan, ya jaye shi wannan shi waziri ya ba da sallah.
Na'am, na'am.
Shi an kaso.
To malam, baya ga waɗannan kenan, baya ga waɗannan da kan lissafo tsakanin sarkin musulmi da kuma kawo wakili ne wanda zai zama waziri, akwai wanda kila za a ce Imam Malik ya yarda da cewa idan ya zo ya halarci gari, ko da akwai limamin ratibi, ya ja ya bashi ya ba da sallah?
Ai tsarin ne ya biyo shi al'imam Malik, ya ce idan an ka ce sarkin musulmi ya ziyarci wuri, to shi ya cancanta, ko shi ko wakilin shi, kilan waziri ko wani. To sai wanda yake gidan shi an ka same shi, ko malamai sun same shi gidan shi, to shi ya cancanta ya ba da sallah, an so su ba shi dama ya ba da sallah.
In dai gida ne na.
In gida ne na. Sannan kuma al'imam Malik ya ce an so a gabatar da wanda yake zaune kamar matsayin haya ga gida fiye da mai gida. Gidanka ne nan, amma ba nan kake ba, wani ka haya ciki, sai ka zo nan gidan za a yin sallah ga mutane, to wannan wanda ka haya cikin gidan nan shi ya cancanta ya ba da sallah wurin nan. Gida mallakarka ne, amma shi ya cancanta, shi al'imam Malik ya ce an so a ba shi dama shi ba da sallar. Sai bancin wannan, sai kuma wanda yake al'afqahu, mai ilimi na fiqihu. Bancin waɗanga, sarkin musulmi ko wakilin shi, sai wanda mai gida, sai wanda yake shi kuma ka haya ga gidan. To sai ya ce in an ka taho, in ba waɗannan ba, to sai a samu wanda yake al'afqahu, wanda yake masani ilimi na fiqihu ne. Ma'ana ya san hukumce hukumcen sallah. Sannan mai bi mishi wanda yake masani ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ya san ilimi na hadisi, yana da har da yana da riwaya. Ka gane? Sai kuma wanda yake al'aqara'u, wanda yake hafizi, masani Qur'ani.
Masani Alqur'ani.
To kaga ga tsarin martabat sai al'imam Malik ya kawo shi ga tsari na biyar.
Na'am.
Ya gane? Ya ce sun abad, sannan wanda yake mafi ibada.
Na'am.
Yana yawan ibada, yana yawan azumi, yana yawan sallah, yana yawan ayyuka dai na ibada. In ba a samu waɗanga ba, to sai a sa shi. Ka fahimta?
Na'am.
Sai kuma wanda yake ya daɗe cikin musulunci. Mutane ne an kai taro ga wuri, to wurin da aka taru gare shi ya kasance akwai wani wanda ya daɗe cikin musulunci, amma sauran ba su kai shi daɗewa ba.
To an so shi ya jagorance su ya ba su sallah, wanda ya daɗe cikin musulunci, wanga kila ya shekara 10 ciki, ya haɗu da wasu mutane da yawa waɗanda ba su wuce shekara 5 ba, to shi ya yi cancanta Ya ba da sallah.
ya ba da sallah.
Shi al-Imam Malik haka ya tahi akai. Sai kuma wanda adda nasaba maɗaukakiya, shi ka bi mai in babu wannan. Wanda adda nasaba maɗaukakiya, misali a ce Baƙuraishi ya zo, ya halarci wani wuri, to ana so a ba shi dama ya ba da sallat.
Na'am.
Sai kuma wanda yake gashi wanga shi an san nasaba ta, an san asalin shi, wanga kuma ba a sani ba. To wanda ya cancanta ya ba da sallah, wanda an ka san nasaba ta da asali ne.
Na'am.
Shi ya cancanta. Na'am. Sai kuma bancin waɗanga, sai wanda yake yana da ɗabi'u masu kyau. Mutane sun shaida mishi mutum ne mai ɗabi'u masu kyau. To in an ka ga haka nan cikin mutane, ana ba shi dama sai ya ba da sallah ga mutane.
To malam, akwai wata fatawa da za a ce Imam Malik ya tafi da ita. Idan za a ce mutum na mai ilimi, yana da ilimin fiqh, yana da kuma sani sosai akan Alkur'ani mai girma, to aka samu yana da rauni ga jiki, kila ta rashin lafiya ko ta tsuha ko ta wani abu cikin waɗanga mutane, amma dai ya fi su dukkan waɗannan ilmukan da na fiqhu da na kuma Alkur'ani mai girma.
Rauni wani iri? Rauni kashi biyu ne. Akwai rauni wanda bai hana shi ya ba da rukunai, ya yi tsaye, ya duka, ya ruku'u, ya yi sujada.
Na'am.
In akwai wannan, ma'ana shi ya zauna, su su yi tsaye, shi ma Malik ya ce ba a yi.
Na'am.
Ba mara lahiya wanda zai yi sallah zaune wasu su yi tsaye, ba su bai ba da sallah.
Na'am, na'am.
Amma rashin lahiya da kila yana iya tashi waɗannan ruku ba su hana, sai dai daga karatun shi, kilan ya yi karatu wanda za a iya yi a kai tsaye ba tare da shi ya wahala ba, su ma sun wahala.
Na'am, na'am.
To sai ya ce duka in an samu waɗanga abubuwan da aka so waɗanda an ka zano sun daidaita. Wanga yana da harda, kana da harda. Ya san fiƙihu, ka san fiƙihu. Yana da nasaba mai kyau, kana da. Ya duk dai komi ya daidaita.
Komi daidai.
To sai shi al-Imam Malik ya ce a diba wa hicanceni cikin addini.
Kawai ya tsinci.
Wanda hicanceni, wanda yake kafa kafa ga faɗa ma haram ko shubha.
Ko shubha, na'am.
To sai ya ce sai a gabata shi da wanda yake gudun duniya, sai a diba. In tsantseni, in gudun duniya, sai a gabata shi ka.
Na'am, na'am.
Sai kuma ya ce idan kuma an samu waɗanga duka, misali, to in an ka to an ka ce wanga gashi an san shi adili ne, to sai a sa shi ga wanda ba a san halin shi ba, majhulul hali.
Na'am.
Sannan kuma idan ga uba ga ɗa.
Na'am.
To sai an ka ce, al-Imam Malik ya ce to sai a gabatar da uba.
Uba ya ba da sallah.
Ya ba da sallah, eh. Sannan ya ce to in dai waɗancan abubuwan da an ka gabatar duka, misali abubuwan duk da an ka zana kowa yana da su, mutum biyu duk sun haɗu. Komi an haɗa sun taho daidai daidai. Sai shi al-Imam Malik ya ce to abin da za a yi sai a yi musu ƙuri'a tsakaninsu kafin a ba da sallar.
Na'am.
Ya ce idan an kai ƙuri'a tsakaninsu, to shi kenan. Ya ce amma in sun yadda wani ya ce ya yi ban ma wani, to shi kenan sai a yi aiki da haka nan.
Na'am. To madalla, idan dai yanzu kuke kunna akwatin rediyon ku, kuna kasancewa ne da shirin wato Usulul Fiqh daga nan gidan rediyon Garkuwa, megahertz 95.5 a nan birnin Sokoto, shirin da ke duba fatawoyi ko na ce hukunce-hukuncen da Imam Malik ya gina mazhabarsa a kansu. Kuma malam na ci gaba ne da bayani akan wato hadisai da Imamu Malik ya tabbatar da cewa waɗannan hadisan sun tabbata, kuma malamai da dama sun yi amfani da su wajen gina mazhabarsu ko kuma bayar da fatawa, amma shi bai yi amfani da waɗannan hadisan ba. Kuma muna magana ne akan wanda ya cancanci ya ba da sallah a bisa mazhabar Imamu Malik. To malam, kafin mu naɗe tabarmar wannan shirin, kila wani bayani zaka koma ƙarawa akan wato waɗannan hadisan, musamman ma wannan hadisi da ka ba su a yanzu.
To bayanin shine shi al-Imamu Malik huskar da ya fahimci wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillahi, Ya yi komo ne duk ya tattara ga kalma aqra'u ta cikin wannan hadisi. Wato shi al'imam Malik mun faɗi ya tahi akan cewa al'aqra'u, abinda aka nuhi da aqra'u cikin wannan hadisin a alamu wa afqahu. Shi Imam Malik haka ya tahi kai. Don haka kenan bambancin da aka samu da su waɗanda sun ka ce a sa ƙari'i kawai, da shi al'imam Malik da ya ce a'a sai ƙari'i kuma da afqahu wanda yake masani fiqihu, bambanci guda ne, bambancin fahimta hadisin. Shi ya fahimci hadisin kan cewa al'aqra'u shine wanda yake a alamu wa afqahu. Don haka su kuma sun tahi kan haƙiƙar zahirin hadisin al'aqra'u shine wanda yake masani ƙira'a ta Alƙur'ani da kuma harda. Don haka kenan shi al'imamu Malik ya ce wanda za a sawa ya yi limanci shine wanda yake yana da ilimi na fiƙihu kuma yana da harda. Amma in ba a samu wanda yake da ilimi na fiƙihu ba, to ko wanda yake da ilimin fiƙihu ko bai da harda, in dai yana da gwargwadon karatun da yaka iya yi cikin sallah, al'imam Malik ya ce shi aka gabatar suwa ya bada sallah, sai a jinkirta wanda yake harda. Dalilin shi ko yana yiwa wani abu ya faru cikin sallan nan wanda take buƙatar gyara. To wanda yake faƙihi shi zai iya gyara, wanda shi ko yake ƙari'i zai samu abin nan, ba zai samu damar gyara sallah ba domin bai san fiƙihun ba. Don haka sai ce a gabatar da masani fiƙihu ko da inda yana iya karatun gwargwado na sallah, amma ya san fiƙihu, sai shi wanda yake mahardaci masani ƙira'a ta Ƙur'ani sai ya bi shi sallah.
Na'am. To ina ga duka-duka abin da ya samu kenan a cikin shirin Usulul Fiqh da ke zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa mita 95.5, shirin da ke bayani akan mashabar nan ta Imamu Malik. Kuma mashaba a cikinta malam na bayani ne akan wato hukunce-hukunce ko na ce hadisai da wasu malamai da dama suka yi amfani da su wajen wato bayar da fatawa akan wasu hukunce-hukunce na addinin Islama, wanda shi kuma Imam Malik ya bar waɗannan hadisan wato bai yi amfani da su ba. Wanda malam ya bayani akan wato wasu hukunce-hukunce kan tsalki, mun ƙare shi kuma muka shiga kan bayani akan sallah, wato wanda hadisan da su ma Imam Malik bai yi amfani da su ba wajen wato bayar da fatawa akan sallah. Malam ya fara ne daga wanda ya cancanta ya bayar da sallah, wato limami kenan a cikin masabar Imam Malik. Ya bayyana dukkanin waɗannan abubuwan da ya kamata a ce limami ya sama ko a ce yana da suwa a bisa masabar Imam Malik. Kuma da nan ne za mu dakata, sai kuma wani mako idan mai kowa mai kuma ya kai mu. A cikin shirin muna kasancewa ne da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma ina godiya.
Shirin kuma na zo muku ne daga nan gidan rediyon Garkuwa mita 95.5 a nan birnin Sokoto. Ali Umar Dambuwa na jagoranci gabatar da wannan shirin, nake cewa na barku lafiya.